الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى لقاء الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Lahadi, wanda yake daidai da 20 ga watan Shawwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440, wanda yake ci gaba ne da karatun Sharhu Sunna na babban malami al-Imam al-Barbahari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi, a wannan masallaci na Usman bin Affan wanda yake unguwar Wuse a birnin tarayya na Abuja. Muna ainihin shahi na ina ga 116 ko? Ai, 116 ko? Za mu tashi wahazar an tajlisa ma'a man yad'u ila shauqi. Da sha nawa? 316 ko? Yawwa. Muna kan babin da al'imam Barbahari yake magana cewa wahzar, ya kai ahalu sunna, ka yi taka tsantsan, an tajlisa, ka zauna, ma'a man yada'u ila shauƙi, tare da wanda yake kira zuwa shauƙi, zuwa soyayya, wal mahabbati, da soyayya, shauƙi da soyayya, wato ɗabi'a kenan ta ɗariƙa Tijaniya ko ɗariƙa ta Ƙadiriya da dukkan dai sufaye, nau'in sufaye gaba ɗaya, su suke da aƙida ta shauƙi da soyayya, ita ce ibadarsu. Don haka ko da baka sallah, baka azumi, in dai kana shauƙi, kana soyayya, ko dai ga Tijjani ko ga Inyas ko ga wani ma na ƙasansu, hatta ma na wannan zamanin namu, za a ga mutane da yawa sun daɗa kansu akan wannan ɗabi'a ta shauƙi da soyayya. Wannan zamanin namu, ba wai wani zamani ne ba, wannan zamanin wa'inda muke rayuwa da su a yanzu, wa'inda su kansu ba su san ƙarshensu ba, domin idan mutum bai cika ba, bai rasu ba, to bai gama sanin tabbas cewa ya tsallaka matarukan shaidan ba. Da ƙa'ida ta alkhawfuwar raja, to za ka ga cewa hatta wani mutum wanda yake rawa a yanzu suna nan sun ɗora masa wannan ƙa'ida ta ashauq wal mahabba. Idan kana son shehi ne, shikenan dan aljanna kake, ko kayi sallah ko baka yi sallah ba. Wa man yakhlu ma'an nisa'i, da wanda yake suna zaunawa su kaɗai tare da mata, wato ainihin 'yan ɗariƙo ko sufaye wayan suke amfani da matan mutane da nihin cewa su duk abin suka aikata ba su da laihi a wurin Allah, domin su sun kai wani matsayin da Allah ya riga ya gama gafarta musu zunubansu inda suka gabatar da wanda ba su gabatar ba. Wa ɗariƙil mazhabi, a hirɗinka da zama tare da wanda suke da ɗariƙa ta mazhabar sufaye, a hirɗinka. Fa inna ha'ula'i kullahu, lalle wa'incan mutane dukkan su gaba ɗaya, ala dalala, suna akan bata, dukkan su gaba suna akan bata. Bari mu kalli abinda malam ya tsawace mu, yace kar mu yi. Yace yi hattara kar ka zauna tare da suke da ɗabi'a ta shauƙi da mahabba. Yawa, Kar ka zauna tare da suke ainihin kaɗaita da mata wanda suka halatta ma kansu zina. Wa tariqil mazhabi, hattara da zama da wa'inda suke da mazhaba ta ɗariƙa ta sufanci. Yace dukkan su gaba ɗaya ɓata ne. To bari mu ji sharhin malam. Wannan magana ta magana haƙiƙa ko 'yan haƙiƙa waɗanda suka ɓullo mana Najeriya shekara 3 da suka wuce. Wa'innan mutanen ba sabbi ba ne a wajen malaman sunna. Ka kalli Barbahari, wannan malamin mallam Barbahari fa ya bar duniya hijira na da shekara 300 da wani abu, 300 ko da 30, Allah ya karɓi rayuwarsa. Don haka yanzu ya bar duniya shekara 1100 da wani abu, amma yake faɗar magana batun 'yan mahabba ɗin nan, 'yan shauƙi ɗin nan, waɗanda suke zina da matan mutane. Ku kalli gashi nan, wa man ya khalu ma'an nisa'i, waɗanda suke halwa tare da matan mutane, suna keɓancewa suna fasikanci da su. Magana nan an rubuta ta fiye da shekara 1100. Mu kuma bid'ar ba ta yi kamari ba sai shekara 3 da suka wuce. Shine wasu daga cikin 'yan ɗariƙunmu na nan Najeriya suke musu, suke inkari akan cewa wa'innan mutane ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba 'yan Tijjaniya ba ne, ba sufaye ba ne, kafirai ne, waye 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 waye. Wanda duk ba haka ba ne. Kawai ƙoƙarin naɗe tabarmar kunya ne ake yi da hauka. Amma haƙiƙanin mazhabancin sufanci wannan shine haƙiƙaninsa, ko sun yadda ko ba su yadda. Ga dai abin da aka rubuta shekara 1100 da wani abu da rubuta shi. To bari mu ji sharhin da wani malami wanda muka yi zamani ɗaya da shi, shine babban malami Muhammadu Salim Saleh Al-Fawzan, wanda shi ma ya yi shekaru da yawa da rasuwa kafin wannan abu mu ya faru a Najeriya. Sufaye masu zinace zinace da mutane da ainihin da mata da sufaye masu liwaɗi. Bari ku ji. Ya ce wahzar, yi taka tsantsan, an tajlisa, a ce ka je ka zauna ma'aman ya da'u ila shauƙi, tare da wanda yake da'awa zuwa ga shauƙi, wal mahabbati, da soyayya. Ba a yadda a yi malami ka zauna ka saurari malami wanda yake ba malamin sunna ba ne, ba a saurare shi kwata-kwata. Zama tare da shi yana jawo bata. Wa humu sufiya, mala ya ce wa'annan su ne yan sufiya, sufaye. Lamma hazzaraka min aljulusi, yayin da ya tsoratar da kai ga zama ma'a ulama kalami, tare da malamai masu labari, philosophers kenan. To yanzu hazzaraka min aljulusi, yanzu kuma ya zo ya tsawatar da kai daga zama da saurari ma'a firqatin ukhra, tare da wata aƙida kuma daban, dalla, batacciya. Wahum as-sufiya, su ne sufaye. Idan aka ce sufaye, ƙungiya ce mai zaman kanta, aƙida ce mai zaman kanta, kuma sun kasu daban-daban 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 daban, gwargwadon irin ƙasar da suke, gwargwadon irin ainihin tallafin da suka samu, gwargwadon environment ɗinsu. Allazina ya'buduna la, wa'ina suke bauta wa Allah bil bida'i, suke bauta wa Allah da bid'o'i, wal muhdathat, da ƙirƙirarrun abubuwa. Suna bauta wa Allah ta hanyar bid'a, ta hanyar ƙirƙirarrun abubuwa. Allati ma zala Allahu biha, ma anzala Allahu biha min sultanin, bid'ar da Allah subhanahu wa ta'ala bai saukan mata da wata hujja ba.
Wa yatrukuna sunna, suna barin sunnan mazan Allah. Bal la ya'ba'una bil hadith, kai su ɗabi'a su ma babu ruwansu da hadithin mazan Allah. Sufi ba ruwan shi da hadisi, ba ruwan shi da hadisi. Wala ya'ba'una bi talabil ilmi, kai ba ruwansu da ba neman ilimi kwata kwata. Wa yuhadhiruna min talabil ilmi, suna ma tsawatar da almajiransu daga neman ilimi. Wannan ɗabi'a sufaye kenan. Ya ƙuluna, suna cewa talabul ilmi, neman ilimi, yashgiluka, zai shagaltar da kai, yushgiluka, zai shagaltar da kai an zikirin lahi, daga zikirin Allah. Ku kalli abin da malamin ne yake faɗa. Idan kuka kwatanta shi da abin da 'yan ɗariƙu suke faɗa shekarar nan 3 da suka wuce, cewa ba sai ka je ka nemi ilimi ba, wahalar banza ce. Ka zo ka tara littafai a gaban kana karatu, wahalar banza ce. Ka zo ka yi sallah, wahalar banza ce. Haggoshinka ya hude, ɗan ƙauye. Ka kalle fa, mu wannan abu bai bullo mu da ba a nan Najeriya sai shekara 3 da suka wuce zuwa shekara 2. Na ji kamar abin ya ɗanyi sauƙi ko? Na ji kamar sun ɗanyi shiru ai ko? Da kamar sun ɗanyi shiru ai. Sai suka ce ba ruwanka da neman ilimi, yushgiluka anil ibada, zai shagaltar da kai daga barin ibada. Kace za ka nemi ilimi, zai hana ka ibada. Wa hadha dalalun, malai ce wannan bata ce. A ce yau ga wani abu zai hana ka ibada, wai neman ilimi zai hana ka ibada, bata ce. Li'anna al-ibada, domin ita ibada, la tasluhu, la tasluhu, ba ta inganta. Wa zikir, wa zikira, zikiri shi ma la yasluhu, ba ya inganta, illa idza kana, sai idan ya kasance ala wafqil kitabi wa sunna, ya yi daidai da Qur'ani da sunnan mazan Allah. Wala yakunu kadhalika, kuma ba zai taba zama kamar haka ɗin ba, illa bil ilmi, sai da ilimi, sai da ilimi. Ku kalla yanzu duk ɗan ɗariƙa ko da ya haddace Sahihul Bukhari, ya haddace Sahihul Muslim, ya haddace Muwaɗa Maliki, ya haddace dukkan littattafan sunna, ba za ka ga ya bar bid'a ba. Ga hadisi a gabansa ya haddace, ya san ma'anarsa, amma bakar aƙidarsa ta ashauq wal mahabba ba za su ba shi damar ya iya tsayawa ya yi aiki da wannan sunnar da ya sani ba. Muna da su malaman hadisi ne a ƙasar nan, sun san hadisin, ba wai ba su san shi ba tsakani ga Allah, dan baka isa ka ce masa jahilai ba in dai kana da adalci. Amma ina aiki da hadisin? Sun bar hadisin, sun kuma mazhaba su ta ɗariƙa. Saboda haka ba abun mamaki ba ne kaga ɗan ɗariƙa da ilimi, kaga ɗan ɗariƙa da tilin littattafai, ya haddace wancan matani, ya haddace wancan matani, ya haddace wancan matani, duk inda ka taɓa shi zau zau zau, amma kaga baya aiki da sunna. Dama sunna ba kayan shi bace, don haka ba yana wa sunna hidima ba ne. Shi ɗan shauƙi ne da mahabba. Cewa ya ma kar ka nemi ilimin, sai ka yi ganganci kan nemi ilimin, don haka ba za ka yi aiki da shi ba kuwa. Walidhalika, saboda wannan ne dallu, suka bata. Wal iyazu billahi, muna neman Allah ya tsare mu. Zahidu fil ilmi, sun kore mutane a wajen neman ilimi kuma sun guje shi. Wa ta'allum, sun kore mutane kuma sun guji ta'allum, neman ilimi, koyon karatu. Wa qalu lina, suka ce mutane, ishtagilu bi zikrillah, kawai ku shagaltu da zikirin Allah kawai. Ishtagilu bil ibada, ku shagaltu da ibada kawai. Hadha huwa ainu dalali. Malai ce to ai wannan shine hakikanin ainihin bata, wannan shine hakikanin ainihin bata. Li'anna al-ibada, domin ita ibada, wa zikira, da zikiri, la yasihani, ba sa inganta, illa idza kana ala ilmin sahihin, sai sun kasance akan ilimi ingantacce, wattiba'in Lirrasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma sun kasance ta hanyar biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma idza kana, amma idan zikiri da ibada sun kasance ala gairi ilimin, ba bisa ilimi ba, wattiba'in, ba bisa biyayya ba ga manzan Allah, kana dalalan, to sun zama bata, sun koma bata. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa manzan Allah ya ce, man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, babu umarninmu a ciki, fa huwa raddun, to an mayan mashi da wannan aikin. Idza kana idan to kenan kaifa ta'lamu anna hadha alaihi amru rasul sallallahu alaihi wasallam? Ta ya za ka iya fahimta cewa wannan abun a kan shi ne umarnin manzan Allah ya kasance? Illa bitta'allum, dole sai da koyon ilimi. Shi kan shi zikirin, ta yaya ka gano cewa shi ɗin ne na annabi? Ita ibadar, ta yaya ka gano ita ɗin ce wadda annabi ya koyar? Sai da ilimi. Wa qala man ahadatha fi amrina hadha, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin al'amarin namu na addini, in ji manzon Allah, ma laysa minhu, abinda baya a ciki, fa huwa raddun, to an watsan mashi da shi. Wa kaifa ta'lamu, ta za ka san annahu muhdathun, cewa bautan ma da kake yi bid'a ce? Illa idza qabaltahu, sai face idan kayi muqabalar wannan abun bi sunnatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, da sunnan manzan Allah. Fala budda min ta'allumi awwala, to dan haka ba wata makawa, dole a nemi ilimi farko. Wala tazahad fil ilmi, kada ka guji ilimi, wa talabil ilmi, da kuma neman ilimi. Fa talabul ilmi, shi dai neman ilimi, afdalu min nawafil ibadat, sun fi alheri bisa ga nafilfilin ibadodi. Fallazi yajlisu li yudhakira mas'alatan, mutumin da zai zaunawa dan yayi muraja'a ta mas'ala guda ɗaya ta addini, min ilmi, ta ilimi, afdalu, ya fi alheri, min allazi yaqumu al-laila kullahu, ya fi alheri bisa ga mutumin zai yi qiyamul laili gaba ɗaya. Kai da zaka zaunawa ka tsaya ka yi muraja'a, ka buɗo Sahihul Bukhari, kana son ka sanya ake taimama, ka buɗo Muslimu ka karanta hadisan taimama, ka buɗo Nasa'i, ka buɗo Abu Dawuda, ka buɗo Tirmidhi, ka buɗo Muwaɗa, ka buɗo littattafai, ka koma ka buɗo littattafan fiƙo, ka buɗo sharhuka, ka gama fahimtar taimama, ka kwanta kai bacci. To ka fi alheri bisa ga mutumin da ya kwana yana sallar nafila. Ka fi alheri don yanzu ka gano mas'ala ta taimama, ga yadda ake taimama, ga lalurar da take hana, da take ba da dama a yi taimama, ga irin yadda ake taimama, ga ƙasa da ake taimama da ita. Ya fi ka yini, ai ka kwana kana sallar dare, ƙafafunka su yi tsami, idanunka su yi ja, ka farka kana layi, ka kayi ibada sosai, amma bata kai zaman da kai na binciken ya ake taimama ba, bata kai ba. Da haka muke mamaki, ko da yake malamai masu ƙarfafa mustahabbi sun shigo Abuja sosai, masu ƙarfafa mustahabbi, domin mai ƙarfafa mustahabbi yana da haɗari ƙwarai da gaske, yana kora mutane zuwa ga riko da mustahabbi su bar abin da yake wajibi. Yanzu duk ranar Alhamis da ranar Litinin, duk malamin da zai saka karatu ranar Alhamis da ranar Litinin, komi kimar karatunsa, da zai sashi ranar Talata ko ranar Laraba, to zai fi samun almajirai masu saurare. Ko kun gane magana ta?
Da za ka isko mutum 100 a gaban malami ranar Litinin, to idan da zai sa karatun ranar Talata, to sai ka isko 150 ko 200, saboda ranar Litinin ranar azumin Litinin ne, ranar Alhamis ranar azumin Alhamis ne, saboda akwai falala ɗimbi a ciki. Da haka mutanenmu na Abuja sun yi kwammace su yi azumin su na Litinin da Alhamis, su jakata su je su sha ruwa, su ɗan huta, su dawo su yi sallar isha'i a masallacin da kusa gare su, bisa ga su je su zauna su saurari darasi na tsakanin magariba da isha'i. Da yawa su haka suke. Wannan in ma ba manyan malaman mu ba, ba ma wanda zai zo ya saurare ka ba, sai irin manyan malaman irin su Abdurrazzaq ya haifar. Ana tsoron kada ilimi ya kubuce, don haka dole wani ya je dan abun buɗe bakinsa dai a yi haka nan, ba dan yana jin daɗi ba. Kaga menene kenan? Sun fifita nafila da neman ilimi, wanda shi wannan neman ilimin ya fi azumin Alhamis din, ya fi azumin Litinin din. Ka zauna ka samu aƙida, ka samu fiƙihu, ka samu kaza, ya fi azumin Litinin, ya fi azumin Alhamis din, ya fi. Shine yake cewa fallazi yajlisu li yudhakira mas'alatan min al-ilmi, mutumin zai zauna ya yi muraja'an mas'ala ɗaya ta ilimi, afdal, ta fi mahimmanci, min alladhi yaqumu layla kullahu, bisa ga mutumin da zai tsayawa ya tsaye da dare gaba ɗaya. Limaza? To saboda me? Li'annahu, domin cewa shi, ya abudullaha ala ilmi wa basiratin, zai zo ya bauta ma Allah akan ilimi kuma akan basira in ya tashi bauta Allah. Wa li'anna al'alima, domin shi malami, yanfa'u nafsahu, zai dinga amfanar da kansa, wa yanfa'u gairahu, kuma ya amfanar da waninsa. Amma al'abidu, amma mai bautar Allah, allazi yusalli laila kullahu, wanda yake sallace dare gaba ɗaya, wa yasumun nahara, yake azumce yini, yanfa'u nafsahu, to zai amfani kansa faqat kawai, wala yanfa'u nasa, ba zai iya amfanan mutane ba. Fa naf'uhu, amfaninsa, qasurun ala nafsihi, ya taƙaita akan kansa. Wannan fa idan ya kasance yana ibadar bisa ilimi kenan. Fa anta idza ta'allamta, dan haka kai idan ka koyi ilimi, nafa'ta nafsaka, zaka amfani kanka, wa nafa'ata nasa, kuma zaka amfani mutane. Walidha qala sallallahu alaihi wa sallam, dan haka mazan Allah ya ce fadlul alimi, falala da muhimmanci da fifiko na malami, alal abidi, akan mai bautar Allah wanda ba malami ba ne, ka fadlul qamari ala sa'iril kawakibi, kamar falalar, kamar fifikon wata ne bisa ga sauran tauraru. Hadisi ne wanda ya inganta, yana cikin Abu Dawuda, hadisi ne 3641, yana cikin Tirmidhi, hadisi ne 2682, yana cikin Ibnu Majah, hadisi ne 2200, a hadisi ne 223. Kuma wannan hadisin Abu Darda'i ya rawaito shi. Al-Imam Al-Albani ya tabbatar da hadisi ingantacce ne a cikin Jami'ul Sahih, hadisi na 6297. Ku kalli wannan magana, annabi ya ce mahimmancin malami bisa ga mai ibada. Shi wannan malami ne aikinsa koyarwa, ya koya ya koyar. Shi ko wannan mai ibada ne, ko da ya yi ilimin ɗin kuma ya koma yana ibada zalla, amma bai ɗauki hanyar koyawa ba, to kamar bambanci ne na wata da tauraru kenan. Shi malamin shi ne wata, sauran masu ibada tauraru. Li'annal qamara, domin wata, yunirul kawkaba, yunirul ƙauna, yana haskaka duniya ne gaba ɗaya. Wa yashiru wa yasiru alaihi rukubanu, Fatake waɗanda suke tafiya ta dare, a cikin wata suke tafiya, suna samun hasken wata suna tafiya cikinsa. Wa yuslihu Allahu bihi thimara, Allah yana gyara 'ya'yan bishi da hasken wata. Ma'ana hatta amfanin gona yana amfanuwa da ainihin hasken wata. Walahu manafi'u azimatun, kai hasken wata shina da amfanunuka masu yawa. Amma kawa amma karkaba, amma tauraro, fa huwa yunawwiru nafsahu faqat, shi yana haskaka kansa ne kawai. Nuruhu qasirun alaihi, haskensa ya taƙaita a kansa. Hadha fil abidi, wannan huwa ana magana akan mai ibada ne, allazi ya'budu Allah, wanda yake bauta wa Allah ala haqqin, akan gaskiya. Fa kaifa bil abidi, to ya za ka cewa ga shi wanda yake mai bauta wa Allah ne, allazi ya'budu Allah, wanda yake bauta wa Allah ala jahalin, akan jahilci. Hal fahimtum? Hadha rubbama takunu ibadatuhu dalalan, wannan ma ta yiwu ma ya zama bautar Allah da yake yi bata ce, mardudatan alaihi, an mayan mashi da ita. Fala budda min ilmi wa talab ilmi, dan haka ba wata makawa na a nemi ilimi kuma a tsaya a zaman mai ilimi. Wala ya gurruka ha'ula'i, kada wa'incan su rudar da kai, allazina yahuthuna nasa, wa'inda suke kwadaitar da mutane ala zikiri, akan zikirin Allah, wal khuruj, da ainihin fita. Ma'ana yana nufin yan abun nan, yan tabalik, yan tabalik wa'inda suke kullum za su ce kawai ka zo ka fita. Akwai fita kwana 3, ina ga akwai ta kwana ko 4, akwai ta kwana 7, akwai ta kwana 40, ina ga har ta wata 4 kila akwai. Amma za ka ga babu karatu a ciki, babu wani ilimi a ciki. Da haka za ka ga cewa duk inda suke babu aƙida a wurin. Wa salatin laili, suna dinga kwaɗaitawa a wajen sallar dare, wa siyami, da azumi. Wa yuzahiduna fi talabil ilmi, suna kore mutane daga ainihin neman ilimi. Wal julus, da zama fil masajid, a cikin masallatai, li talabil ilmi, da neman ilimi, alal ulama, akan malamai. Kullum aikin su kenan, su hana mutane neman ilimi, su hana mutane zama a cikin masallatai don su koyi ilimi a bakunan malamai. Wannan shine bayani na farko. Qauluhu wa man yakhlu ma'an nisa'i, ka shedin ka ka zauna ka ɗauki karatu ga mutane suke kaɗaita da tare da mata. Li'anna ba'd al-sufiya, domin wasu daga cikin sufaye, la yatawarra'una anil harami, ba su taka tsantsan game da haram. Malam ya ce ba'd sufiya, wasu daga cikin sufaye, kaga ya nuna ba dukkan su ba ne. Wato aƙida ce aka samu, amma wani idan ya zo sai ya ƙi, ya ce ba zai yi ba. Amma babu shakka asalin sufiya tabbas haka suke. Allah ya kiyaye. La yatawarra'una al haram, ba su tsantsan tseni ko taka tsantsan akan haram. Ya suna cewa nahnu ma alaina ithmun, mu ba mu da laifi, ba wani laifi a gare mu. Nahnu mu min al'arifina billahi, mu muna cikin waɗanda suke sun san Allah. To tunda mun riga mun san Allah, magana ta ƙare, komai ya halatta gare su. Wa yastabihuna al-ma'asi, suna halatta saban Allah. Kaga yan hakika ba sai to hili yanzu ba. Wa yaquluna, suna cewa nahanu ma alaina tahrimun, mu a gare mu babu haramci, ba wani abu guda da yake haramun mu a gare mu. Wa laysa alaina wajibatun, mu a gare mu babu wajibai, babu wani abu da yake wajibi a gare su. Ku kalli irin wannan magana mai mummunan hadari, babu wani abun da yake haramun a gare su.
Babu wani abun da yake wajibi a kansu. Ina musulunci yake, jama'a? Kisa, sujuda ga wani Allah, tsafi, zina, lewaɗi, cin naman mutane a dafa a ci, ba wai gulma ba, duk ba haram ba ne a gare su. Sannan ba wani abun da yake wajibi a kansu: sallah, azumi, zakka, hajji, karatun Alƙur'ani, tauhidi, duk ba ruwansu da shi, ba wajibi ba ne a gare su. Wannan shine gaskiya sufanci. Li'annana, cewa mu, wasalna ilallahi, domin mun riga mun kai a wurin Allah, sun kai wajen Allah. Nan wasalna ilallahi kalma ce dunkulalliyar kalma, amma ana nihin sun zama alloli. Mutumin da ya zama Allah, to kuma wa zai ji tsoro? Ya riga ya zama Allah. In bautar ake, Allah ake wa bauta, to ai sai dai shi ya yi mashi. Idan hanawa ne, Allah ne ya hana, to ai sai dai shi ne ya hana. Yanzu ba shi za a hana ba, sai dai shi ya hana, dan ya riga ya juye ya koma Allah. Lasna bi hajatin ilal ibada, ba mu da wata buƙata ta ibada. Ku kalli abin da Fauzan yake magana, sai ka ce sai da ya bari waƙi'a ta Kano ta zagin Annabi ta auku sannan ya rubuta wannan littafin, wanda yau idan ka bincika rasuwar Fauzan da wannan tsakanin wannan waƙi'a ta wannan ta Kano, za ka ji shekarun shekaru ne masu yawan gaske. Walidhalika, saboda haka, yasta'miluna liwada, suna yin liwaɗi sufaye. A to sun ce babu komi wanda yake haramun, babu komi wanda yake wajibi a gare su. Wa yasta'miluna zina, suna zina, suna aikata zina. Wa yasta'miluna nazar al-muharram, suna kallo na muharram, mace ta kowa za su kalla. Ato wanda za su je su yi zina da ita, to magana wanda zai yi zina da mace, to magana kallo kuma me? Wa yaquluna, suna cewa ma alaina ithmun fi hadha, mu ba mu da wani laifi a wajen wannan. Wannan malaman suna na duniya ke wannan magana fa. Li'annana, cewa mu, nanzuru fi ayati llahi, muna kallon ayoyin Allah ne. Yaquluna, suna cewa hadha minan nazari fi ayati llahi, wannan yana daga cikin kallon ayoyin Allah. Ka kalli matan wani, ka taɓa ta, ka yi fasikanci da ita, ya yi zina, ya yi liwaɗi, ya karɓi dukiyar mutane bisa ga zalunci, wannan ma babban ibada ce irin tasu ta manyan makusanta Allah. Ku kalli wannan magana ba. Yuzayyinu lahum shaytanu hadha shay'a, shaytani yana kawace musu wannan abun. Wa yakhaluna ma'al murdal, suna kaɗaita tare da muridansu, suna liwaɗi da su. A cikin Jawahirul Ma'ani, da ainihin shehi zai umarci mutum da wani abin da yake na saɓan Allah ne da shi, ya ce ba zai yadda ba, to yanzu bai zama muridi ba, kuma ya warware muridancin shi. Cewa an kai ka zama kamar gawa a gaban mai wankanta idan kana gaban shehinka. Wa ya hasulu minhum shururun, ta hanyar kaɗaita su da muridansu, sharurruka suna bayyana a sakamakon haka. Wa yaz'umuna, suna riya, annahum awliya'ullahi, cewa su waliyan Allah ne, alhali mugayen ƙazami ne, mugayen ƙazami ne wallahi. Hukunci su ɗaya da Kiristoci, yadda fasto zai taka matan mabiyansa, haka ainihin sufi yake taka matan mabiyansa. Wa'annahum laysa alaihim harajun, cewa ba su da laihi fi ma fa'alu, cikin abin suka aikata. Unzur kaifa yasilul abdu, ka duba ta yaya mutum zai iya kaiwa ila hadhal haddi, zuwa wannan matsayi. Wal iyazu billahi, muna neman Allah ya tsare mu. Fala tajlis ma'a haula'i, dan haka kada ka zauna wuri ɗaya Tare da wa'annan mutane. Don haka dole masallacin ku daban, nasu daban. Dole ya'yan makarantar ku daban, tasu daban. Amma ka ɗauki 'ya'yan ka kai makaranta ta irin wannan mutum, ka shiga da 'ya'yanka cikin bala'i. Ba ga wani a Sokoto ba, gashi an turo shi kawahin watsa labarai, yana da almajirai na allo, yana liwaɗi da su, kuma ya yi ikirari ya yi liwaɗi, ya tirsasa yara uku ya yi liwaɗi da su. Sa'an nan yana bayar da yaran haya ga maliwaɗa suna liwaɗi da su. Kai yanzu ka tsammanin wannan mutum ba ɗan bid'a ba ne? Kana tsammanin ahalu sunna na gidi zai yi wannan bala'i? Allah ka kare mu da bala'in duniya. Ya ce wai kaddara Allah ce ta faɗa shi. To Allah ya kiyaye mu da wannan mummunan kaddara. Wa tariqil mazhabi, da tafarki na mazhabi, tafarkin mazhaba sufiya, ai tariqil mazhabi sufiya. Kada ka kuskura ka zauna tare da suke akan mazhabin sufaye. Ya ƙuluna, suna cewa iji allaka shaykhan, ka sanya shehi a gare ka, ai shaykha tariqatin, dole ya zama kana da wani shehi na ɗariƙa, wato tuslaku ala yadaihi, sai a sanya maka suluki akan hannunsa, ka tafi akan hannu, wato ka tafi ka samu suluki. Suluki na daga cikin tsari na ainihin tarbiyya. To sai ainihin ka samu a sa maka suluki akan hannunsa. Allazi laysa lahu shaykhun shaykhuhu shaykhu shaytanu, duk wanda bai da shehi to shehinsa shaidani ne, haka suke faɗa. Labudda an yakuna tabi'an li shaykhin, dole ya zama yana bin wani shehi. Shi wannan shehi ba wai yana bin sai ya karanta da shi ba ne, tunda dama su sun ce karatun ma a bari. Kawai ya zo ya ce maka ga da za ka yi ainihin yi zikiri, ga da za ka yi kaza, ya zo ya dabbautar da kai, ya ƙara da dukiyarka gaba ɗaya. Wato bayi'uhu, kuma kai mubaya'a gare shi, ala tariqata, akan tariqa. Wa ma takhruju anha, ba za ka taɓa fita daga gare ta ba idan ka riga ka fara. Walahum istilahatun, suna da wasu terminology, wato istilahai khabitha, masu muni. Fa alaika an tahzara minhum, ya zama wajibi ka yi taka tsantsan daga gare su. Li'annahum yad'una nasa, domin su suna fita suna kiran mutane ilal khuruj min dinillahi, suna kiran mutane zuwa ga fita daga addinin Allah, ila dinin shaytani, zuwa addinin shaytan, wal iyadu billahi, muna neman Allah ya tsare mu. Qawlu fa inna haula'i kulluhum ala dalala, wa inna mutanen gaba ɗaya suna akan bata ne. Haula'i sufiyya, wa inna sufaye ɗin nan, bima fihim amatuhum, duka su da mai da ama ɗinsu gaba ɗaya, jahilansu da malaman jahilansu, wa ulama'uhum, da malamansu, wa muriduhum, da muridansu, wa mashayikhuhum, da shehunansu, kulluhum ala dalala, dukkansu akan bata suke. Illa man amila bis sunna, sai dai wanda ya dawo ya aiki da sunnan manzon Allah, fa hadha ala al haqqi, to wannan yana akan gaskiya. Allah ka ba mu ikon yin aiki akan gaskiya, ya ba mu ikon dagewa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna neman yan uwa su sa babban limamin ma addu'a, Sheikh Abdul Jalil Dabo, yana Misira, yana ana taimaki gwaje-gwaje. Kafin mu shigo karatu ɗin nan, kafin mu shigo sallah na magariba, mun yi magana da shi, yana magana da ƙarhi da komi dai, alhamdulillahi, jiki akwai kyau, amma dai ba riga aka yi aiki ba. Ana neman addu'a ga 'yan uwa cewa su taimaka da addu'a. Allah subhanahu ta'ala ya ba da lafiya, ya kuma ba da sa'a jinya. Allah subhanahu ta'ala ya dawo da shi a cikin iyalansa lafiya da masallacinsa da wuraren da'awarsa. Mu ma da muke nan, Allah ka ba mu lafiya mai amfani mu duniya da lahira. Duk inda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya mai amfanin su, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.